Har sai shi a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan abokansa idan ya zo. Shine wannan taro, duk da cewa taro ne na 'yan uwantakan musulunci da nasiha saboda Allah, amma gaskiya taro ne wanda asalin ƙashin baya ne na zumunci tsakaninmu da shi Abu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina. Dukkanmu a nan babu wani ɗaya daga cikin wanda yake zaune a nan da bai ɗanɗani wani abu na alkhairin Ibrahim Disina ba. Babu wani ɗaya daga cikinmu a nan da bai kalli Sunna TV ba. Babu wani ɗaya daga cikinmu a nan 'yan Bauchi da bai saurari fatawoyinsa ba, da kowane mako yake ware awa guda ana turo tambayoyi yana amsawa. Babu wani ɗaya daga cikinmu bai ɗanɗani alherinsa ba a nan, na idan malaminmu ya zo tafsiri, shi zai zo ya yi uwa da makarbiya tun daga farko har ƙarshe, ya shirya wuri. Babu wani ɗaya da bai ɗanɗani alherinsa ba na duk lokacin da ake wani taro ya tashi da kansa yana gabatar da malamai irin abin da zai iya sa almajiransa su yi, ya zauna ya yi irin wannan. Alherorinsa suna da yawa. Kowa daga cikinmu akwai abin da za a ɗauka a wurinsa, akwai abin da za a ji. Abin da za mu gode wa Allah shine alherorin da suke tsakaninmu sun fi yawa sama da kurakuran. Shi yasa ni abotata da shi Dr. Ibrahim Disina ita ta jawo har na zauna ana. Yan uwantaka ce ta kud da kud wanda mun fara ta tun kafin su waɗanda suka je suka tafi Madina su haɗu da shi ko su san shi, tunda mu muna gari ɗaya, kuma yan uwantaka ce tun zamanin sakandare har aka gama sakandare. Na rigaye shi a wani wurin, ya rigaye ni a wani wurin. Na rigaye shi gama sakandare, na rigaye shi tafiya diploma, ya je ya same ni a can. Na je na samu Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, ya zama yana aji biyu, ina aji ɗaya a College for Legal and Islamic Studies. Ya fita, shi kuma Malam Ibrahim Disina, na je aji biyu, shi kuma ya zo ya same ni. Kamar yadda da Malam Kabiru yake mai gidana, ni kuma na zama mai gidan Ibrahim Disina, saboda kujerata a MSS na shugaban da'awa da karantarwa shi na damƙawa yayin da na bar makarantar. Sannan daga baya kuma da ya zo sai mun alkafura, sai ya juya, sai ya zama mai gidana, domin ya riga ni tafiya jami'an musulunci ta Madina, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tasiri wajen tafiya ta Madinan, domin shi ne ma farkon wanda ya falamma an ja albashiru gare ni, ya sanar da ni samu na jami'ar musulunci ta Madina. Na je can lokacin da shi da su Dr. Ibrahim duka suna aji huɗu, ni kuma ina aji ɗaya. Kaga ya wuce ni da nisa. Sannan ya zo ya yi ayyuka na addini waɗanda ta iya wa mu 100 idan mun taru ba za mu iya ba. Wannan darajar ta samar da Sunna TV kaɗai da tsayawa a kanta da kuma gina wannan abu ne da ina tunawa tun zamanin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yake cewa sai Sunna ta kai lokacin da za ta mallaki gidan TV da gidan rediyo da jarida kafin a ce mun cika burinmu. Allah bai cika wannan burin ba, ya zama Sunna tana da sunanta a gidan talabijin, sai zuwan Ibrahim Disina. Wannan tsakani da Allah dole falala mu jingina ta ga mai ita. Kuma babu wani malami daga cikin malamai na sunna da kalmarsa ba ta samu damar yaɗuwa da amfanar da duniya ba, wato ta hanyar Sunna TV. Saboda haka wannan dole ne mu yi godiya ga Allah akan wannan, kuma mu yi masa addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka. Wannan 'yar da ya mata tarbiya, ya ba ta karatu na addini da na zamani, kuma ya aurar da ita, Allah ya mata albarka da dukkan 'ya'yanmu. Don haka muna iya ɗorawa daga nan, wallahu a'lam.
Malami da zai dora mana insha Allah daga inda malamai suka tsaya shine dan uwa Sheikh Muhammad Sani Ahmad Abu Ruqayya Jos. Dan uwa ne wanda suka yi rayuwa, muka yi rayuwa tare da shi a Jami'ar Islamiyya da Dr. Ibrahim Disina. Na san tabbas yana da abubuwa tuhaf wanda har aka fara karatu aka gama tare, haka aka dawo, kuma har yanzu ana nan jone a manne ta ɓangaren harkar da'awa da karatu. Malam Sheikh Muhammad Thani Ahmad, faltatafaddal mashkuran ma'juran. Wannan kuma
شيخي وحبيبي.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga gingima gingiman malamai, kuma aka ce ɗan yaro ya zo yi magana. Kaman equation ɗin is not, fraction ɗin is not proper kenan. To amma tunda an nemi kalma ɗaya biyu, Allah mai girma ɗaukaka ya amfanar da mu. Babban abin da ya tara mu a nan yan uwantaka. To ina tare da aya ɗaya biyu, ina ga sun ishe mu. Aya ta farko a Suratul Tauba, Allah mai girma ɗaukaka ya ce, "Wal mu'minuna wal mu'minatu," sai ce, "ba'dhum awliya'u ba'd." Sai siffata su da siffofi. Siffan farko, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su majibantan shashi ne. To sai Allah ya zo ya shimfiɗa mana wayansu dokoki, ya ce, "Ya'muruna bil ma'rufi," biyu kenan, "wa yanhauna 'anil munkari," uku, "wa yuqimuna as-salata," huɗu, "wa yu'tuna az-zakata," biyar, "wa yuti'una Allah wa rasulahu." Sai Allah ya ce, "Ula'ika sayarhamuhumullah, inna Allah azizun hakim." Duka wannan abubuwan za mu samu akwai ta'awun a ciki. Kaga wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su majibantan shashi. Sai ce ya'muruna bil ma'ruf, kaga wannan shi ma akwai taimakakeniya. Wa yanhauna 'anil munkari, akwai taimakakeniya. Wa yuqimuna salata, akwai taimakakeniya. Da wannan Annabi sai innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, kaga yana taimaka mana ne. Sannan wa yutuna zakata, akwai taimakakeniya musamman tsakanin mawadata da talakawa. Sai kuma ya ce wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna wa Allah biyayya, suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To muna son rahaman Allah. Eh, Allah ce ula'ika sayarhamuhumullah, masu taimakakeniya su ne wanda Allah mai girma ɗaukaka zai musu rahama. Inna Allah azizun hakim. Aya ta biyu, ayan Suratul Hujurat, ɗaya daga cikin ayoyi da suka fara da innamal mu'minuna. Yanzu Allah ya takaita imanin gaba ɗaya a cikin innamal mu'minuna ikhwatun. To sai ce fa aslihu, da umarni ke, fa aslihu baina akhawaykum, sai ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Abin da nake so mu gane a wannan ayan, al'amarin farko akwai ‘yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwatun. Al'amari na biyu, zo mu zauna, Bahaushe ce me? Zo mu ɗan saɓa, ko zo mu saɓan? To, yanzu an samu saɓani, me za a yi? Abu na biyu shine fa aslihu, kuma dole karɓi sulhu, in dai yana da imani, in dai kana da imani. Fa aslihu baina akhawaykum. To amma wajen sulhu abin da ake buƙata shine tsoron Allah. Kaga nan sai Allah ce fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Anan sai aka gabatar da sulhu, sai me? Taqawa. A Suratul Anfali kuma farko, Allah mai girma ɗaukaka ce yas'alunaka anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul. Anan kuma sai aka fara gabatar da taqawa. To lallai muna buƙatan taqawa sosai. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, sai ce mana wa ati'ullaha wa rasulahu, sai ce in kuntum mu'minin. Kenan in muka dunkule gaba ɗaya gaba ɗaya, jama'a, muna buƙatan takawa sosai da sosai, muna da buƙatan imani. Yanzu wannan abubuwa guda biyu in muka same su, to komai namu zai kiliya bi iznillah. To da fata Allah mai girma ɗaukaka ya muku albarka. Addu'an baƙo ga mutanen gari: Allahumma barik li ahli Bauchi fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Sheikh,
Sheikh Muhammad Sani Ahmad Ruqayya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ko in taɓa ko a Madina ce, Malam Sani Maktaba. An sa wasu suna saboda a dai sai ɗin mu na gaskiya har wanda suka yi bayan mu ba mu sauran ɗalibi mayan library ba irinsa. Yana tashi daga makaranta, kuma tashi ƙarfe 1 aka yi sallah, ya tafi cafeteria ya ci abinci. Don Allah da aka taho la'asar yana cikin library har sai an kira sallar magariba ko isha'i yake fita.
Sai an kori mutane.
In aka gama isha'i, ɗalibai lokacin da suke ta gudu, za a zo a ci abinci.
Ba zan faɗi sunan babban malami ba, da shi ne mota farko bayan sikinta, ba zan faɗe shi ba. So a lokacin shi Malam Sani an faɗe shi kuma library, sai an kai matakin da sai an kori kowa, aka kashe fitilu tukuna, sannan yake fito da library. Wallahi saboda haka ɗalibai aka yi ittifaqi yawan su masa Malam Sani Maktaba. Ana cewa Sani, a ce wani Sani, a ce Sani Maktaba, Sani Library. Haka kuma alhamdulillah, gashi nan Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ba wannan ne yana ta ba da gudunmawa a garin Jos da kewayen ta, kuma yanzu gashi mun zo mun dosana daga cikin maganganu takaitattu masu ɗumbin albarka da tasiri. Allah ya ƙara wa rayuwar ɗan uwa albarka baki ɗaya. Wanda zai mana magana cikin ƙarshen lokaci, minti 5 kacal, shi ne ɗan uwa Dakta Abdulkadir Sale Kazaure, Modibo wazirin Garsa Sokoto, sannan kuma shi ne sakatare na zakka da waƙafi a ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya wafaka shi da sakatare shi. Na aka zo kai da takarda, minti 5 ne kacal. Ɗan uwa yana ɗaya daga cikin gaskiya ne na ɗan uwa Dakta Ibrahim Adam Sina. Akwai abubuwa na ilimi da yawa da harkar da'awa da ta haɗa da kuma zumunci ne ƙarfi gaskiya. Na ɗaya daga cikin abin da za mu amfana da shi yanzu, abubuwa wanda ke gasu nan ya jota da su, amma dai sai minti 5 gare ka.
Ka ce ya ci maka biyu a can.
A ni ban ci masa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan fuskoki masu albarka, a munasaba ta auren ɗiyarmu. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Yanda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Ni abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kansa shine abubuwa ne guda biyu wanda ya kamata malamai su taimaki juna a kansu. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Dawud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah yake cewa: "Al-ulama'u warathatul anbiya. Innal ulama'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, walakin warathu al-ilm." Manzon Allah ya ce malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran, annabawa ba su gadar da dukiya ko kuɗi ko wani abu ba, abin da suka gadar shine ilimi. Kenan abin da ya kamata malamai su taimaki junansu a kan shi shine abin da suka gada daga gurin annabawa na ilimi. Babban abin da ya kamata malamai su taimaki juna a kai kenan. Taimakon juna akan ilimi tsakanin malamai yana kawar da ƙiyayya da gaba da rashin ƙaunar juna. Rashin taimakon juna tsakanin malamai shi yake sawa kaga wannan malami ya ware, ya hau mumbarinsa, yana ta zagin malamai 'yan uwansa, yana ganin a duk duniya ba wanda ya sani in ba shi ba, ba wani malami idan ba shi ba. Wala Allah da suna haɗuwa da malamai suna tattauna matsaloli na ilimi, da ya gane cewa mai yiwuwa a nan ya fara ɗiga ɗan ba a cikin babin ilimin. Aliyu ibn al-Hassan ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala, wata rana ya shiga masallaci, sai ya talar da Abdullahi ibn Mubarak. Suka yi sallar isha'i, sai ce da Abdullahi ibn Mubarak, "Tashi mu fita." Ya ce mun zo bakin ƙofar masallaci za mu fita, sai Abdullahi ibn Mubarak ya karanto min wani hadithi guda ɗaya. Ya ce wannan hadithin guda ɗaya sai muka tsaya muna tattaunawa, ni da Abdullahi ibn Mubarak a kansa, muna tsaye muna tattaunawa har sai da ladan ya zo ya kira sallah asuba. Tun daga bayan sallar isha'i suna tattauna matsala akan hadithi guda ɗaya har sai da a kira sallah asuba. Kenan malamai ya kamata su dinga haɗuwa suna tattauna matsaloli na ilimi. Shi yasa babban abin da za mu taimaki junanmu akan shi, mu ɗaliban ilimi, shine harka ta ilimi. Ma'ana ka zauna, abin da baka sani ba ka tambayi ɗan uwanka, abin da ya shige maka duhu ka nemi ƙarin bayani. Ya zama malamai suna da wani majalisi da yake haɗa su a wani lokaci wanda za su dinga tattauna matsala ta ilimi. Wannan zai ƙara haifar da taimako tsakaninsu da kawar da ƙiyayya da gaba. Abu na biyu wanda ya kamata malamai su taimaki junansu da shi shine yanayi na rayuwa ko halin da ake ciki a yanzu. A duk waɗannan malaman da suka zo waɗannan gurare, kana kallon wasu kasan millionaires ne. Yanzu malami na hannun haguna, kana ganin shi kasan hamshakin ɗan kasuwa ne. Haka kuma na hannun dama na. To kamata yi akwai kuma malaman da za a gansu masakin.
To ya kamata malamai su dinga taimakawa junansu akan abin da ya shafi al'amari na rayuwa. Ibn Lahi'a labirarinsa gaba ɗaya ta taɓa ƙonewa. Da ta ƙone, Al-Lais bin Sa'ad da ya ji labari sai da ya bashi durhami 1000, wajen naira miliyan 700 da wani abu kenan. To haka ya kamata mu dinga taimakon malamai su dinga taimakawa junansu wajen abin da ya shafi yanayi na rayuwa da zamantakewa. Wannan taimako da za a rinka yi a tsakani zai iya kawo ƙarshen duk wani abu na gaba da ƙiyayya tsakanin juna. Na ji daɗin wannan zaman ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba, mu zauna kawai ba mu ce komai ba, wallahi yana nuna akwai ƙaunar juna da haɗin kai. Zama kawai ba a ce komai ba, lokacin da ka daɗe baka ga mutum ba, a lokacin za ka manta da wasu abubuwa da yawa nashi. Amma lokacin da kake tare da mutum yau da gobe, zai dinga tuna maka abubuwa da dama. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine wasu abubuwa guda biyar wanda zan ambata, waɗanda za su taimake mu wajen abin da ya shafi taimakekeniya ga juna. To malai na ci mu lokaci yayi, ba zan faɗa ba, zan tsaya a nan. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya ƙara ƙauna a tsakaninmu. Kuma muna godiya da hidimar da aka yi mana a wannan gari na Bauchi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wannan gari albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.